Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda dai muka saba kawo muku rahotanni daga jamhuriyar Nijar. Za ku ji mu da cewa wato wata cibiya mai bincike kan nazarin harkokin wato tattalin arziki wato ta Moody's ta ce Nijar ta gaza biyan basussukan da aka wato ranto kuma ake binta. Hakan ya faru ne saboda takunkumai da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta yamma ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar da kuma UEMOA. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jamhuriyar Nijar ta gaza biyan basussukan da ta ranto. Cibiyar bincike da nazari kan harkokin basussukan ƙasa da ƙasa ta Moody's ta bayyana cewa Nijar na ci gaba da kasa biyan basussukan da ake binta, wato sakamakon takunkuman karya tattalin arziki da aka ƙaƙaba mata. Jamhuriyar Nijar dai ta faɗa cikin wannan matsala ce dai saboda takunkuman da ƙungiyar ECOWAS da UEMOA suka saka wa ƙasar Nijar a dalilin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 da ya gabata. Cibiyar binciken ta ce matsalar basussukan ƙasar ta Nijar na neman haddasa matsalolin kuɗi ga bankunan ƙasashen Afirka ta yamma da kuma wasu ƙasashen da dama, kamar yadda za ku ji rahoto na musamman da aka haɗa wato kan wannan batu.
Rahoton cibiyar ta Moody's ya bayyana cewa a tsawon watanni 6 bayan juyin mulki, a jimilce alkawarin bashin da Nijar ta kasa cikawa ya kai na dalar Amurka miliyan 485. Lamarin da cibiyar ta ce ya soma haddasa matsalar ƙarancin kuɗin shiga ga bankunan yankin da ma kuma haddasa barazana ga jarinsu da ma makomarsu. To sai dai Malam Isufu Kado, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce a zahiri Nijar na da kuɗaɗen biyan waɗannan basussuka.
E, ita sai da yawo da UEMOA da aka yi juyin mulki, bayan sun sa takunkumi sun liƙe mana bododi, kuma kuɗinmu da a cikin wagga Bank Central, duk kuɗi na ƙasa in an tara su can ake sa su, saboda can na muke da account wanda in muna so mu so kaya daga ƙasashen waje ko mu biya bashin da aka biya mu, kuɗin suna nan cikin wannan, sun riƙe su. To ya za ku riƙe kuɗi kuma ku ce wai Nijar ta kasa? In suna son a biya su, buɗe kuɗi sai Nijar ta biya.
To amma wasu masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin wanda ke da alhaki a cikin wannan matsala su ne sabbin hukumar mulkin soja da suka kwaci mulki a ƙasar ta Nijar. Malam Muhammadu Abdulkadir Mai Dalili na daga cikin masu irin wannan zargi.
To abun baya ba da mamaki, saboda wanda ya ɗarma kura shi yake banye ta. Waɗannan sojoji su suka jayo mu Nijar matsalolin da take fuskanta yau. Kuma gashi ta bayyana abin za a iya shafar bankuna waɗanda ana ganin suna fama da matsaloli na kuɗi, in ba ya anniya ba abin za ya kai su ga liƙewa. Shi ne aka ce waɗannan sojoji ga ƙa'idodi da sharuɗan da ya kamata su bi a hidda mu Nijar wannan takunkumi, in har abin da suke cewa suna yi saboda ƙasa shine ya su komo bisa ga tafarkin demokaradiyya.
To sai dai waɗansu 'yan Nijar ɗin na ganin hanya ɗaya tilo ta shawo kan wannan matsala ta kuɗi da ma sauran matsalolin da suka dabaibaye Nijar a yanzu ita ce hawa teburin sulhu da ƙungiyar ECOWAS. Malam Modi Hamidu, shugaban ƙungiyar ONDDCB, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Dole babu wata mafita, zama ne ya kamata a yi, zaman kirki ba zaman munafici ba, a gaya ma juna gaskiya. Ita sai dai yawo ita da imu wakin a zamna a gani ya ne Nijar za ta shirin sakin wasu abubuwa don saboda ya zamanto wannan kuɗin namu da aka taushe ya zamanto an sake su a ƙasar Nijar. Tunda yau ka gani.
Sai dai Malam Bubakar Kado, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, na ganin duka waɗannan take-take da ake yi wa Nijar na da nasaba ne da ƙoƙarin Da ake na neman ɓata mata suna wajen sabbin ƙasashen da ke neman yin hulɗar harkokin tattalin arziki da ita.
An ga akwai ƙasashe waɗanga masu hannu da shuni wanda ba cikin ra'ayinsu ba suke, ba cikin ra'ayin ƙasashen Turai ba, ƙasashen Horanshi suke. Amma su China, su Rasha, su Brazil, Iran, an ga za mu fara harkar kasuwanci da su. Shi ne yasa an ka a ce musu hattara hawa waɗanga sun ga bashin da aka biya sun dan a ɓata mu Nijar suna wajen su.
Cibiyar ta Moody's ta ce idan dai har aka wuce watanni 6 ba tare da Nijar ta iya biyan waɗannan kuɗaɗen bashi da ake biyar ta ba, to kuwa za a iya saka ƙasar a jerin ƙasashe maras tabbas a harkokin bashi.
Rahoto kenan kuka saurara na musamman kan wannan wato ƙungiya ko kuma cibiya ta tattalin arziki ta bayyana yadda wato jamhuriyar Nijar ta kasa biyan basussukan da ake binta. Kuma a nan muka kawo ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyo mu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.